Bismillahirrahmanirrahim. Ina da hujja? Kashi na 17. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Ina da Hujja kashi na 16, mun tsaya ne a inda Kairiya ta sulale daga gurin rawa ta tafi wani guri da aka shirya shi kamar burka ta zamani don hutawa. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Zama ta yi a kujera guda tana sauke numfashi, kunnuwanta na ci gaba da jiyo tashin kiɗa da ya karaɗe kafatanin harabar gidan baki ɗaya. Wanda ta tabbatar ba iya nan sautin ya tsaya, maƙwabta nesa ma za su iya jiyo wannan tashin kiɗa. Tuni ita kanta har ya fara ciwo saboda rashin sabo. Idanunta ta sauke akan wayanta lokacin da yake haske alamun kira ya shigo. Sunan Samira Yusuf da ta gani ya sa ta ɗaga call ɗin ta kara a kunne. Sun jima suna magana kafin Kairiya ta sauke wayan tana sakin murmushi. Kamar an ce ta ɗaga kanta ta dubi hanyar shigowa wajen da take zaune, ta hango su su biyu suna nufo wajenta. Ƙirjinta ya bada wani irin sauti kamar yadda bugun zuciyarta ya ci gaba da bugawa da sauri da sauri. Ai babu shiri ta miƙe tana yin gaba ba tare da ta san inda za ta nufa ba. Ita dai tafiya kawai take, tana jin tamkar ta rushe da kuka, gashi babu mayafi a jikinta, hakan ke sake sawa tana jin ta tamkar tsirara take yawo. Hey, kar ki kuskura ki nufi ɓangare na. Wannan daddaɗan muryar nasa mai cike da kurjini ya doki kunnenta, ta ja, ta yi tsaye cak. Ta kasa gaba kamar yadda ta kasa waiwayowa baya bare ta dube shi. Tana nan tsaye ta fara ji wannan fitinannen ƙamshin da a yanzu ta gama haddace cewa mallakinsa ne shi kaɗai. Ya fara addaban hancinta. Sai kawai ta samu kanta da lumshe ido tana jin yadda bugun zuciyarta ke sauyawa. Ke, ina za ki kika baro wajen da kuke shirman naku kike ƙoƙarin nufan ɓangaren shashi na? Ina ita ƙawar taki ta barki ke kaɗai? Kairiya ta ji maganar nasa dab da ita sosai, hakan ya sa ta saurin buɗe ido tana juyowa ta aza masa manyan idanunta da suka sha gyara. Wani abu ne ya duki zuciyan ‘yan Bubakar Abba ya kafe ta da wani mayen kallo. Ta janye idanunta daga kansa cikin rawan murya take faɗin. An ce dole mu shiga filin rawa mu yi rawa da amarya, ni kuma ban iya ba shine na gudu nan. Kuma aka ce miki nan ne wajen ɓuya ko? Ya sake jefa mata tambayan da ya sake rikita ta. Ta yi saurin girgiza masa kai, ta kasa cewa komi, kamar yadda Muhriz ya kasa yi ma idanunsa shamaki daga ƙare mata kallo daga sama har ƙasa. Wani abu yake ji yana yawo a jininsa game da ita. Ya waiwaya bayansa yana kallon Din Kaita da shi ma nashi idanun ke kan Kairiya yana binta da mayataccen kallo. Take ‘yan Bubakar Abba ya ji wani abu na mai kama da mugun kishi ya soki zuciyarsa. Ya nufi Kairiya idanunsa a rufe yake faɗin, "Ke, mu je side ɗina." Kairiya ta dube su a rikice ganin ba ta da alamun motsawa ya sa MB daka mata tsawa yana faɗin, "Mu je na ce, ko ke kurma ce?" Babu shiri Kairiya ta shiga bin sa a baya zuciyarta na masifan tsinkewa. Yayin da Din Kaita ya saki wata muguwar dariya har yana buga ƙafafu a ƙasa. A fili ya furta, "Shegen kaya Muhriz Abba. Gaskiya kai ɗin mai sa'a ne, ka yi babban kamu, wannan babe akwai kaya a jikinta, wow." Zuciyan ‘yan Bubakar Abba tamkar ta fashe a lokacin da ya jiyo dariyan Din Kaita. Ya kasa sake juyawa ya kalle sa don ya san har lokacin idanunsa na kan Kairiya ne. Hakan ya sa shi ya ja ya tsaya har ta ƙaraso kusa da shi, ya nuna mata da hannu akan ta shige gabansa. Shi kuma ya nufa mata baya har zuwa ƙofan shiga side ɗinsa. Kairiya ta ja ta tsaya gaba ɗaya ta kasa kallonsa. Har ya buɗe ƙofan shiga falon nasa ya waiwayo ya aza mata narkakkun idanunsa. Yana faɗin, "Oya shiga ciki ki zauna, kada ki kuskura ki sake fitowa a haka. Ke ko kunya ba ki ji, kike yawo a haka kina nuna wa duniya cewa ke kyakkyawa ce. Zan turo miki Hanna ta same ki a nan." Daga haka ya juya ba tare da ya ba Kairi daman yin magana ba, ita kuma ganin yayi gaba abinsa sai ta shige falon nasa jikinta har wani rawa yake yi don tsabar dabircewa. Ta rasa me yasa yake shan siga rayuwanta ne, wani irin tsoronsa take ji yana huda jinin jikinta. A ɗarare ta zauna cikin kujera tana faman zare ido da ƙarewa tsaruwan falon nasa kallo. Kowane bango manyan enlargement na hotunansa ne wanda rabinsu ba a nan ƙasan yake ɗaukansu ba. Sai ƙalilan daga ciki. Jingina bayanta sosai da jikin kujera ta yi tana lumshe ido, hancinta na faman shaƙan daddaɗan ƙamshinsa da ya kama ko'ina. Ta dinga jinjina wannan wani irin mayen tunani ne yake amfani da shi, da yake bi ya kama duk wani abu wajen da yake mu'amala da shi. Tun tana zuba idon ganin shigowan Hanna ko cikin sinabi, har ta sare ta fara duba time Ganin magriba har ta gabato ya sa Kairiya miƙewa ta shiga kai kawo a cikin falon. So take ta fita ta tafiyanta don ta san duk tsiya dai zuwa yanzu an fara watsewa. Sai dai ganin babu mukullin da za ta kulle masa ƙofansa ya sa dole ta koma ta zauna tana dialing number Nabi. Bugu biyu Nabila ta ɗaga wayan, Kairiya ta yi saurin faɗin, "Nabi, ina Hanna? Don Allah ku zo side ɗin yayanta, gani nan ya ce in zauna kar na sake na fito. Zai turo Hanna, ni kuma na gaji da zama, kin ga gashi har za a fara kiran Magrib." Ban ji mai Nabi ta ce ba, na dai ji Kairi ta furta, "Okay, to ku yi sauri don Allah." Aje wayanta a jiki, ya yi daidai da shigowansa ɗakin, ya sauke manyan narkakkun idanunsa akan Kairiya. Ya ɓoye idanun nasa cikin baƙin eyeglass da ya sake fiddo kyawun fuskarsa da kwarjininsa. Sai lokacin Hannan ta kula da shigan da ke jikinsa. Sanye yake cikin wani farin Australian material na maza mai masifan kyau. Ɗinkin half jumper da dogon wando aka yi masa, ya yi masifan amsan jikinsa. Ya masa kyau. Ta yi saurin ɗauke idanuwanta daga kansa lokacin da ta ga yana ƙoƙarin zama a kujerar da ke facing ɗinta. Ya buɗe baki zai yi magana kenan. Hanna da Nabi suka yi sallama tare da shigowa cikin falon gaba ɗaya. Da tsananin mamaki, Hanna ke duban yaya MB da ya masifan haɗe face yana faman danna waya. Ya yi masifan basarwa tamkar ba shi ne ya kafe Kairiya da mayataccen kallo yana ƙoƙarin yi mata magana kafin su shigo ba. Cikin tsananin mamaki, Hanna ta dube sa tana faɗin, "Ya Muhriz, me ya faru na ga Kairi a nan?" MB Bukar Abba ya ɗago kai yana aikawa da Hanna wani irin kallo kafin ya furta, "Ask her." Daga haka ya tashi yana nufan hanyar da zai sada shi da bedroom ɗinsa. Zuciyarsa cike da takaicin shigowarsa Hanna ɗakin ba tare da ya samu yi magana da Kairiya har ya samu namba ɗinta ba, kamar yadda Zahraddeen ya bashi shawara. Dan ya ga abin na MB Bukar Abba ba na wasa ba ne. Ya gama saki da gaske abokin nasa ya faɗa tarkon soyayya. Soyayya ma irin fitinanniyar soyayyan nan da kan kama mutum kamun farat ɗaya. Shi yasa ya ba Muhriz shawara ya san duk yadda zai yi ya samu koda namba ɗinta ne kafin ya bar garin Zaria. Sai gashi Hanna sun shigo sun ɓata masa budget, amma da ya wani tunani sai ya murmusa yana nufan toilet don ɗaura alwalan magriba. A falon MB Bukar Abba kuwa, Hanna ce ta maida dubanta ga Kairiya da ta yi tsuru-tsuru bayan shigewansa ɗaki tana faɗin, "Cutie, me ke faruwa ne wai tsakaninki da ya Muhriz? Me ya kawo ki nan side ɗin?" Wani miyau Kairiya ta haɗiye da ke shirin sarƙe ta, idanunta akan Hanna da Nabila da suka tsare ta da ido take faɗin, "Wallahi ba komai Hanna, kiɗan da ake ne ya dame ni, to sai na gudu daga wajen. Na je wajen hutawan can da ke hanyar yowa nan side ɗin. Ina cikin zaune sai gashi sun doso wajen shi da abokinsa. Bayan ya tambaye ni ke, na ce kuna can kuna rawa, ni ban iya ba, shi ne ya ce in biyo sa nan in zauna in jira ki zai turo ki nan. Ganin shiru-shiru ya sa na kira Nabi, ta ce ga kunan kuna tare dama ni kuke nema. To shigowansa kenan yanzu kuma kuka shigo." Kairiya ta ida korawa Hanna bayanin tana sake duban idanun Hanna. Hanna ta saki wani murmushi ta yi wani kala da ido kafin ta furta, "Okay, ‘yan mata, ko ma miye ina fata ya fito fili soon. Oya mu je mu yi sallah, gashi can an fara kira. Ina ga Nabi, ai ku kwana kawai a nan." Kairiya ta yi saurin duban Nabi tana shirin magana ya Muhriz ya fito, da alamu ya ɗaura alwala ne, ga alamun danshin ruwa nan a hannunsa. Wannan karan ya cire eyeglass ɗin da ya saka ɗazu, ya jefi Hanna da harara yana faɗin, "Hanna, uban me kuke jira ba za ku bar nan ba ku je ku yi shirin sallah ku cire waɗannan banzayen kayan da kuke juyawa maza jiki ba ko kunya. Ni ban san ma uban me ya kawo maza cikin shirman ku ba. Haka ake kamun dama?" Ya ƙare maganan yana jan mugun tsaki tare da nuna wa Hanna ƙofan fita alamun su fice. Tuni Kairi har ta kai ƙofa tun fitowansa, ita ma Nabi sai ta mara mata baya. Hanna ta saki murmushi tana faɗin, "Kai yayan MB, bubu da muka saka shine banzan shi. Get out please parrot. Ban son jin wani ƙarin bayani kuma kar ki sake barinta tana yawo a cikin gidan nan ita kaɗai. Tunda ke kika gayyato ta, dan me zaki dinga tafiya wajen shirmanki kina barinta ita kaɗai? Zan yi maganin rawan kanki Hanna soon wallahi." Muhriz ya yi maganan yana kai wa Hanna mangara a ƙeya. Dafa wajen ta yi tana sakin ƙaramin ihun shagwaɓa. Tare suka fito da shi ya rufe ƙofansa ya fita masallaci. Ita kuma Hanna ta isa wajen su Nabila da suka yi tsaye can daga wajen rumfan bukkan nan suna jiran isowan Hanna. "Sorry ‘yan mata, mu je ko?" Cewan Hanna lokacin da ta iso wajen suka jera da juna. Nabila sai faman koɗa kin MB Bukar Abba take wajen Hanna. Ita dai Kairiya uffan bata tofa ba, gaba ɗaya jinta take duk ta ƙosa ta bar gidan ta koma gida. Hanna ce ta dubi Kairi tana faɗin, "Kairiya, Wai me ke damun ki ne? Duk na ga kin yi sanyi. Ko ya MB ya miki wani abu ne da baki ji daɗinsa ba? Na san halinsa ba wai ya faye mutunci ba ne. Yanzu ma kar ki ji masifan da yake min, wai ina tafiya yawo ina barin ki ke kaɗai. Anya ko baki fara tafiya da zuciyan yayana ba, Kairi? Saura ƙiris Kairiya ta ci tuntuɓe saboda tsananin firgita da kalaman Hanna na ƙarshe da ta yi. Nabi ce ta yi saurin riƙo hannunta tana faɗin, kula fa. Cikin sarƙewan harshe ta dubi Hanna tana faɗin, kai Hanna, sharri kuma? Don Allah ki daina wannan maganan, kada ki yi zunubin faɗi a gaban wani in muzanta a banza, don Allah ki rufan asiri Hanna. Nabi kin ga ƙauyanci da rashin mutuncin sis ɗinki ko? Wai wannan maganar take kira da zunubi idan wani ya ji. To me kike nufi Kairi? Baki kai ya MB ya so ki ba ne ko ƙaƙa? Ba haka ba ne Hanna, ni dai don Allah ki bar wannan magana. Nabi, ina ga mu wuce gida kawai, ba ma sai mun koma ciki ba. Idan kuma sai kin yi sallama da Fauza, to ni zan wuce gida, kaina ciwo yake, zan sha magani. Kairiya ta yi magana a rikice. Da gaske kanta ciwo yake mata sosai, ga kalaman Hanna da ke neman saka kan nata tarwatsewa. Ganin yadda Kairiya ta tashi hankalinta ya sa Hanna jan tsaki tana faɗin, oke, dan na yi maganin ya MB shine zaki ce ku wuce gida? To don Allah Kairi ki fi ruwa gudu. Ba sai kin yi hakan zan san meye ƙaunarki. Ni ke ƙaunarki ba, ke baki son kasancewa inuwa ɗaya da mu ba. Sabida kin sa wani banzan dalili a zuciyanki. Nabi kin ji, mu wuce ciki. Hanna ta ƙare maganan ta yi gaba fu, alamun ranta ya gama ɓaci. Sai hakan ya sake ɗaga hankalin Kairiya, za ta fara hawaye. Nabila ta yi saurin riƙo ta tana faɗin, dalla malama kar ki zub da hawayenki. Ke ce kina da abin haushi Kairi. Dan me zaki dinga nuna mata haka a gabanta? Me ya laifi? Dan ta ce yayanta zai iya son ki. Ke ba mutum bace ko ke ba mace bace? Me yasa dan kawai sun fi ki wata ni'ima ta arziki zaki dinga mai da kanki baya? Gaskiya ko ni ce Hanna dole in jawo shi. Sabida da gaske ƙaunar ki take, amma ke sai ki dinga dojewa. Yanzu dai mu je ki bata haƙuri, mu yi sallah zuwa anjima sai mu wuce gida. Nabila ta ƙare magana tana jan hannun Kairiya suka bi bayan Hanna da ta gaba abinta. Ita dai Kairi bin Nabi kawai take tana, amma sam zuciyanta babu daɗi. Ga yawan faɗuwan gaba da take ji, duk ranta a jagule yake har suka shiga cikin gidan. Da yawa mutane duk sun watse sun tafi can babban gidan su Hanna. Daga amarya sai friends ɗinta da ke tare da ita, a nan za su sake kwana sai zuwa gobe za su koma ƙaura can gidan su Fauzan. Momi suka gani ta sauko daga sama, suka sake gaida ta suka haura zuwa sama. Ba su samu Hanna a ɗakinta ba, sai amarya Fauza da Aisha Kurfi, wacce fitowanta daga bathroom kenan ta ɗauro alwala. Kairiya ta fara zame ɗaurin da ke kanta da ya dame ta, ta nufi bathroom don ɗauro alwala. Ta fito kenan ta tadda Hanna tsaye gaban miro tana amfani da tishu tana goge kwalliyan face ɗinta kafin ta wanke. Kallo ɗaya ta yi wa Kairiya ta ɗauke kanta, duk sai Kairi ta ji babu daɗi. Ta nufi inda aka shimfiɗa babban prayer mat, ta nemi hijab ta saka ta tada sallah. Bayan ta idar ta gama yin addu'a ta miƙe tana cire hijab ɗin. Ta koma bakin gadon ta zauna tana watsa da yatsun hannunta. Hanna ce ta fito daga toilet, idanun Kairiya a kanta, amma sai Hanna ta ɗauke kai tana shirin wuce ta ta fice abinta daga ɗakin. Da hanzari Kairi ta miƙe ta bi bayanta tana riƙo rigan Hanna tana faɗin, sorry Hanna, don Allah ki yi haƙuri, na san ba na kyautawa wasu abin da nake, amma ki gane ba ina hakan da wani manufa ba ne. Ko wai ba na ƙaunar ki, wallahi jinki nake tamkar wani ɓangare na jinina. Sai dai idan kika yi duba da matsayinku da namu da muke ciki a ƙarƙashin inuwar alfarman daɗi, bai kamata in dinga nuna zaƙewata ba. Kin san mutane ƙiris suke jira su muzanta ka a bainan nasi. Don Allah Hanna ki fahimce ni, kuma ko maganan yayin da kika yi ni ba nufi na komai ba, amma don Allah ki yi haƙuri. Kar ki damu, komai ya wuce Kairi. Yanzu dai tunda kin yi sallah mu je ki ci wani abu, tunda kin ki zama wajen kamun baki ɗaya, bare ki ci abinci. Mu je ɗakin momi in turo a kawo miki abinci har da maganin ciwon kan ma. Sanin da Kairiya ta yi tana yi ma Hanna musu za su sake samun matsala, ya sa ta amsa mata da to. Tana bin bayanta suka nufi ɗakin momi, babu kowa a ciki. Kaf baƙin na ɗakunan ƙasa, babu mai hayo mata bedroom ɗinta da ke sama. Wannan ƙa'idan momin ce, in ba wanda ta amince ba sai ko 'ya'yan cikinta. Zama Kairiya ta yi bisa kujeran alfarma na hutawa da ke ɗakin. Hanna ta juya ta fice, tana ba ta tabbacin yanzu za ta turo ma Baruka da abinci. Kaɗan Kairiya ta ci abincin da aka kawo mata, ta ɗauki glass cup ta zuba ruwa. Sundries da Hanna ta aje mata ta ɗauka ta jefa guda biyu a bakinta ta kora da ruwa.
Dira cup ɗin ta yi tana jin saukan maganin da ruwan zuwa cikin cikinta. Lumshe idanunta ta yi ta buɗe tana jin yadda jijiyoyin kanta ke amsawa da wani irin raɗaɗin ciwon da ta jima bata ji irinsa ba. Ko ba a faɗa ba, ta san har da uban hayaniyan da ta sha yau wanda bata taɓa shiga irinsa ba. Buɗe ƙofar da aka yi ya sa ta saurin duban wajen, sai ta hango Momi ce ke shigowa ɗakin. Ta sauke idanunta akan Kairiya tana faɗin, "Sannu Ummul Kairi, ashe kuma kai na ta ciwo, sorry, har da hayaniya da baki saba shiga irinsa ba. Kin dai ci abinci sosai, kin sha maganin ko?" "Eh Momi, na ci, yanzu ma na gama shan maganin." Kairiya ta faɗi tana duban Momi da ke ƙoƙarin nufan wajen dogon dirawan da ke manne da bangon ɗakin daga ɓangaren dama. Cike da nuna kulawa, Momi ta furta, "To Allah ya ƙaro afuwa, ki yi kwanciyanki a nan kawai, ki jira har ciwon kan ya lafa miki. Na aika Haruna ya sanar da malam ɗin cewa na riƙe ki nan za ki kwana." Take idanun Kairiya suka bayyana tsantsan mamakin furucin Hajiya Aishan, amma dole ta ɓoye hakan tana ƙaƙaro murmushi a lokacin da idanun Momin ke sauka a kanta. Ta buɗe baki tana faɗin, "To shikenan, na gode Momi." "Kar ki damu Kairi, ni ina miki kallon Hanna ce. Ke ce dai nake ganin har yanzu baki ɗauke mu kamar yadda muka ɗauke ki ba, Hanna kuma sam bata jin daɗin hakan. A yi min afuwa Momi, insha Allahu zan gyara." Kairiya ta yi magana da wani irin aman sauti mai sanyi. Hakan ya sa Hajiya Aisha sakin murmushi tana faɗin, "Yawwa, hakan ake so. Allah ya muku albarka, ya zaɓa muku mazaje na gari." A zuciya, Kairiya ta amsa da amin, Momi ta fice daga ɗakin tana rufo mata ƙofa. Sanin wayanta na jakan Nabila ya sa ta ɗan kwanciya a resting chair ɗin tana lumshe idanunta. Da alamu kuma maganin ya fara aikinsa, don a hankali take jin jijiyoyin kanta da suka riƙe da ciwo suna warwarewa. Bata san iya mintocin da ta ɗauka a kwance ba har zuwa lokacin da ta fara jin bacci na son ɗaukanta. Hakan ya sa ta tashi zaune tana son yin sallan isha, sai dai bata son shigarwar Momi banɗaki. Cikin ikon Allah sai ga Hanna ta shigo ɗakin tana amsa call, waya manne a kunnenta. Yanayin yadda take maganan kawai zai baka tabbacin da saurayinta take wayan. Kairiya ta yi ƙasa da muryanta sosai tana sanar da Hanna tana son zuwa ta yi sallah. Nuni Hanna ta yi mata da ƙofan corridor da zai sada ta da bathroom ɗin Momi. Ta ci gaba da amsa wayanta. Hakan ya sa Kairi nufan hanyar wajen tana yafa ɗan kwalin kanta bisa kai don rufe gashinta. Bata jima da shiga ba ta ɗauro alwala ta fito. Amma ga mamakinta babu kowa ɗakin har Hanna ta kuma ficewa. Sai hijab ta gani a kan gado, da alamu Hanna ce ta shiro ta aje mata, ga kuma sallaya nan shi ma a cimfiɗe an seta shi ya kalli gabas. Hakan ya sa Kairi ya zura hijab ɗin ta hau kan prayer mat ɗin ta tada sallah. Har shafa'i da wuturi ta yi kafin ta bar kan sallayin ta miƙe tana cire hijab ɗin da ke jikinta ta ninke. Fita Kairiya ta yi ta janyo ƙofan ta rufe ta nufi ɗakin Hanna wajen su Nabi. Zuwa lokacin ta sake jin gidan ya ɗauki shiru babu hayaniya, alamun duk mutanen da suka taru sun watse sai su kawai da amarya da friends ɗinta da ba su fi biyar ba suka yi saura a gidan. Kairiya, Hanna da Nabila zaune a ƙaramin falon da ke downstairs. Hanna da Nabi waya suke yayin da Kairiya ke riƙe da wayanta tana chat da Ruki da ke ta faman tambayanta abubuwan da suka gudana a wajen kamun. Shigowar message daga Surayya Alƙasim ya sa ta fita daga account ɗin Ruki ta koma na Suri don ganin abin da ta rubuto mata. Tana ba ta reply sai kawai ta kashe data ta sauka. Bacci take ji sosai, sai dai gani ta yi su Hanna sam ba su da alaman tashi su nufi makwanci. Bare kuma su amare Fauza da ke can main falo sun baje ana ta shan chapter. Masu waya da samari na yi, masu chat na yi. Hamma Kairiya ta yi tana duban Nabi da ke ta magana ƙasa-ƙasa. Ko ka fi uban waye ƙoƙari in ba kasa kunne kai sosai ba, ba za ka taɓa jin me take faɗi cikin wayar ba. Kairi ta maida dubanta ga Hanna da ta sauke wayar daga kunnenta. Alamun ta yi hanging up. Ta marerece ta furta, "Hanna, ni kam wallahi bacci ya zo, zan tafi na kwanta please." Murmushi kawai Hanna ta yi tana nuna wa Kairiya hanyar stairs take faɗin, "Oya, ga hanya nan, sai mun shigo 'yan mata, ni yanzu ma sai na nemi tea na sha kafin na kwanta. Tunda ba kya hira, ba ki kula kowa bare ku yi ko da ɗan friendship ɗin nan, sai bacci, sai ki je ki kwanta. Mu kam sai nan da 12 za mu shigo." Baki buɗe Kairiya take duban Hanna da ta ɗage mata gira alamun tabbatarwa. Ta taɓe baki ta nufi hanyar hayewa sama domin kwanciya. To masu kallon mu da sauraron mu, Sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin ya.
Ina masu matsalar bushewar gaba, wato ɗaukewar ni'ima. To, kukanki ya ƙare daga yau, domin ga wata gumba mai suna Bujenki Shakaf. Ku daga jin wannan sunan kun san za ki shakaf shakaf a duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumbar. Gumba ce da ke tatso dukkan wani ni'imomi da jin daɗi na jikin mace. A duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumba mai suna Bujenki Shakaf, idan oga ya tunkaro ki, ji zai yana nutso a cikin kogin zuma da madara. Domin duk inda ni'ima take, to tabbas akwai jin daɗi da gamsuwa. Ga masu buƙatar wannan gumba ta Bujenki Shakaf, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayar mu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.